Aure akwai hikimomi da yawa a ƙarƙashinsa. Daga cikin manya-manyan hikimomin aure shine, kamar yadda muka sani, samar da iffa da natsuwa, ma'ana taimaka ma juna wajen kamewa daga yin abin da Allah da manzansa suka haramta. Natsuwar zuci, natsuwar jiki, kamewar ido daga kallon abin da ya haramta da sauransu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Har wasu daga cikin malaman Qur'ani suke cewa wannan lafazin na litaskunu da Allah ya ambata yana nuna cewa, mu riƙe wannan sosai, yana nuna cewa daidai gwargwadon yadda ma'aurata suka iya samar da sakina da natsuwa tsakaninsu, daidai gwargwadon cin nasararsu a babin aure. Tunda Allah ya ce litaskunu ilaiha, to wannan gidan da aka haɗa auren sai ba a samu litaskunu ba, balbalin bala'i ke tashi, hayaƙi ke tashi a gidan, kullum faɗa, kaga ba a samu litaskunu ba. Saboda haka kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, ballantana ma idan kwalliyar 'yar Borno ce. San kwalliyar 'yan Borno daban take, ko ba haka ba? Muka shigo jirgi ina kallon angurori a gabana, zanna tana tashi, na ce za mu je fagarin. Allah ya saka da alkhairi. Tsafta ai da daɗi ko? Yawa, Allah ƙara albarka.